بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wajen ci gaba da wannan karatu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada bayan yankewa mai ɗan tsawo. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon wannan ci gaba da muka dawo mu samu mu kammala littafin insha Allah, kuma mu fahimce shi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Kafin ci gaba da wannan karatu, ina miƙa ta'aziyya ta ga dukkan yan uwa musulmi bisa rasuwar Malam Musa Muhammad Mai Gando, shugaba na ƙasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan dattijo bawan Allah da Allah subhanahu ta'ala ya sakhare shi, ya hore shi domin hidimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 30. Muna fata Allah maɗaukaki ya sa aljanna ce makomarsa. Duk kuma bayan Allah da suke wannan ƙoƙari, Allah ƙarfafa musu gwiwa wajen ci gaba da karantar da mutane ilimin addinin musulunci bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa kamar yadda la'alla wasu daga cikin ku sun ji wasu abubuwa da suka gudana wurin lokacin da aka zo binne shi, akwai wani yunkuri, la'alla insha Allah in Allah maɗauki ya kallala juhudin waɗanda suka yi ɗin da ikhlasi, Allah ya sa ya zama jama'ar da suke tare da wannan ƙungiya su zama guda maimakon rabuwa da aka yi. La'alla insha Allah kuma a sa addu'a dai, don shi saɓani irin wannan da ya daɗe ana yin sa, kowa ya gaji da shi dai na farko tukuna, ko ba haka ba? Kuma an ga sakamakon nasa ba alheri ba ne. Duk inda aka ce al'umma sun rabu ko kashi biyu ne ko kashi uku ko sama da haka, to kullum ƙara rauni ake maimakon a ƙara ƙarfi. Shi kuma haɗuwa kullum abin da Allah maɗauki da mai umarce mu da shi ne, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Muddin da ya zama akan gaskiya, akan abin da yake shine daidai. Dama asali ya zama cewa mutane suna tsaye akan son zuciya, wannan ya bi son zuciyarsa, wancan ya bi son zuciyarsa, to dama wannan shine babban bala'i. Amma in dai har kowa zai shirya abin da ke zuciyarsa, a tsaya kalma guda, ba abin da yake sama da littafin Allah, ba abin da ke sama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah za a zauna lafiya, kuma za ku ga za a samu nasara insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara masu himmar haka din basira, kuma Allah ya taimaki addinin sa, ya ƙara haɗa kan al'umma. Dukkan masu faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma bisa sunnar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya haɗa mana kai da zuciya, ba iya haɗin kai na jiki ba, haɗin kai da son juna, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mu wajen ɗaga wannan addini sama. Tayyib, mun tsaya a darasinmu na ƙarshe, ko za mu tashi insha Allah inda malami ke cewa la tahtaqiril akharin, haka ne ko? Mun gama da ar-rusul wa khidmatun nas, dan kuma yasa wani take cewa la tahtaqiril akharina, kada ka wulaƙanta wasu. Daga cikin tarbiyyar da take wajibi akan duk musulmi shine ya ɗauki cewa dole ne ya tawabu'u, ya kaskantar da kansa, kada ya riƙa ganin shi yafi kowa ko yafi sauran mutane. La abin da yake takama da shi, ko kuɗi ne ko mulki ko ilimi ko wani abu, duk yadda ɗan adam yake, komai kashinsa komai kaskancinsa, to kada ka wulaƙanta shi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Duk mutumin da yake akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa, to ba zai shiga aljanna ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabbai suke tambaye, suke cewa inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, mutum yana son a ce tufafinsa masu kyau ne. Duk ɗan adam za ga yana son a ce tufafinsa masu kyau ne, yana da tsafta. Wa na'aluhu hasanatan, kuma ya zama takalmin ma da yake sawa shi ma mai kyau.
Ma'ana sai suka fahimci abin da ake nufi da kibir, ana samun girman kai ne a gurin mutanen da suke da kaya masu kyau, takalmi mai kyau, kamar ka ce kuma hula mai kyau, agogo mai kyau da makamancin waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake nuna musu a abin ba a nan yake ba. Mutum zai iya adansa ya sa abinsa mai kyau, amma me ake nufi da girman kai? Sai yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah mai kyau ne kuma yana son kyau. Ma'ana duk abin da yake mai kyau to Allah na son sa, domin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin siffofinsa ko sunayensa shi ma akwai aljamil. Shi yasa sai yake cewa alkibru, shi girman kai wanda zai hana dan adam ya shiga aljanna ɗin nan, abin da ake nufi da shi abubuwa biyu ne. Batarul haqqi, tunkuɗe gaskiya da ture ta da ƙin karɓarta da ƙin aiki da ita, wa ghamtun nasi, da kuma wulaƙanta mutane. Haka inda mutum zai ɗauki mabda'insa a rayuwarsa shine ya kau da gaskiya ya ƙi karɓa, ya kuma wulaƙanta mutane, to wannan shine mai girman kai, girman kan da zai hana shi shiga aljanna. Wannan Muslim ne rawaito wannan hadisi. Allah madauki ya kyauta. To malamin yake ce mana a wannan littafi, haqiqatul uluwi innama huwa alqurbu min Allah. Ɗaukaka, in dai mutum na son ɗaukaka a duniya, a ce maɗaukaki ne shi, to ɗaukaka ita ce ba wai cewa yi abin da ya fi zama ɗaukaka, a'a, asalin abin da ake ce ma ɗaukaka shine alƙurbu min Allah, ya zama bawa ya zama kusa da ubangijinsa. In har kana cikin waɗanda suke kusa da Allah wajen alaƙa da shi mai kyau, zikirin Allah, ibada da kusantar Ubangiji, to kai ne maɗaukaki. Ma'ana kai ba ƙasa kake ba, a sama kake. Wattamayuzu, bambanci da ake samu a cewa ne ajinsu ɗaya da wane ko ba ajinsu ɗaya da wane ba, kamar da muke faɗa a zamanin yanzu, shi wannan ai ba ɗan aji na ba ne. Haka wasu zaka ji suna faɗa, kai ka isa kamar ni ma har kai magana da ni, zaka ji wani na faɗin wannan. Wannan rashin fahimtar rayuwa ne ta duniya, rashin fahimtar kuma addini ne. At-tamayuzu, shi wannan bambanci, innama yakunu bittaqwa, yana kasancewa ne kawai da gwargwadon tsoronka ga Allah, gwargwadon bin dokokinsa, gwargwadon yadda kake zama wato mutumin kirki. In kai mutumin kirki ne, kana bin dokokin Allah, to kai ne maɗaukaki, kai Allah yake so, kuma kai ne kafi wani. Amma ba haka kawai saboda kayanka masu kyau, motarka mai kyau, hularka mai kyau, wannan ba shi ne ba. Wannan ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima. Gwargwadon yadda ka fahimci rayuwa ne shine kake irin wannan wato ba da hankali akan waɗannan abubuwa. Mai Allah ya ce akan wannan? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya ku mutane, lalle mu mun halice ku ne daga jinsi na namiji da kuma mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, kuma muka sanya ku al'ummomi daban-daban da ƙabilu daban-daban, wannan daga asali kaza, wannan daga asali kaza, don me? Lita'arafu, domin kusan junanku. Duk abin da ya zo akan wannan babin mufa'ala, lita'arafu ai li'a'rifaka wa ta'rifani, don in san ka kai ma ka san ni, ma'ana kusan junanku shine fa'ida. Ka ji cewa wannan asalinsa bahaushe ne, wannan asalinsa ba filatini ne, wannan asalinsa ba yarbe ne, wannan asalinsa inyamuri ne, wannan asalinsa kanuri. Wannan kawai dan ka san, dan kusan juna akan wannan, a ce wani dan wani dan wani dan wani ya kai ya tuke, wato alakarsa ta jini, nasabarsa ta kai zuwa ga wani, shikenan. Banda wannan ba shi da wani amfani. Yawa, ba wai da wannan ake gwada a gane wane ne dan aljanna, wane ne mutumin kirki ba. Ballantana har mutum ya ce babu mai shiga aljanna sai bahaushe, ko ba mai addinin kirki sai bahaushe, ko inyamuri, ko bayarabe ya ce haka, ko bafulatani ya ce haka, ko kanuri ya ce a ai babu mai kaza sai mu. Duk wannan ba shi da amfani. Ba addini ba ne, jahilci ne. Asalin addini shine wanda ya bi dokokin Allah, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowanne irin mutum ne shi, to shine maɗaukaki. A sannan sai yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, lalle wanda ya fi karimci a cikinku a wurin Ubangiji, ma'ana wanda Allah yake ji da shi. A larabce wannan uslubi ne na larabci, fulanun Karimun ala Allah, wane yana da daraja a gun Allah. Fulanun akramu inda Allah min fulan, wane a wurin Allah ya fi daraja. Nan ba karimci na ka taimaka ka ba da, kamar da muke cewa wane karimi ne mai ba da kyauta, ba wannan ba, a'a, daraja ake nufi a nan. Wato wanda ya fi kowa daraja ba a ce a duniya ba, sai aka ce inda Allah, a wurin Allah. Wannan kuma ita ce babbar daraja, a ce kana da girma, kana da daraja a wurin Allah. In aka ce kana daraja a wurin Allah, me ake nufi? Allah fa yana son ka kenan, Allah ya yarda da aikinka. To wanda ya fi kowa karimci da daraja a wurin Allah sai ce atqakum, bai ce aghnakum, bai ce a'lamakum ba ma, bai kuma ce ajmalakum ba, bai ce wanda ya fi dukiya ko wanda ya fi kyan jiki ko kuma wanda ya fi ilimi ko wanda ya fi kaza, a'a, sai ce atqakum. Domin shi kansa ilimi mizaninsa ita ce wannan taqwa din. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi wa al-ulama'u. Yawa, daga cikin mutane, daga cikin bayin Allah wanda yake su ne masu ilimi, su ne masu tsoron Allah. Ma'ana wanda suke tsoron Allah su ne masu ilimi. Har al-Imam Ahmad ibn Hanbal akan wannan ayar yana cewa ba wai ma'anarsa duk malami mai tsoron Allah ba ne, a'a, komai ilimin mutum ba zai zama malami ba sai idan yana da tsoron Allah. Ashe ba sanin ma'alumat, ka haddace kaza, ka haddace kaza, ka san fassarar kaza, ba shine ilimin ba. Duk mutumin da babu tsoron Allah tare da shi to ba malami ba ne. Duk irin abin da ya haddace, ko ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya, in har aikinsa ba mai kyau ba ne, baya tsoron Allah, to ba malami ba ne. Malami shine mai tsoron Allah. Nas'allahu ta'ala an yaj'alana min ahli khashyatihi. Sai ke cewa inna Allah alimun khabir, lalle Allah masani ne kuma mai matuƙar sanin da khibra da mai ba da labari akan duk abu, domin babu wanda ya fi shi sanin wannan abun, shi yasa wato ya zama cewa babu wanda zai kai shi khibra a kansa. Allah maɗauki ya taimaka. Sai ce wata zakhrufu fil malbasi was surati la yughni anillahi shay'a. Yin ado da ƙawa wajen tufafi da surar jiki, mutum a ce kullum tunaninsa shine yadda za a gan shi yana da kyau, surarsa tana da kyau, hula da wani kari da menene, wannan ba wai an haramta ba ne, amma mai da hankali akan wannan a ce shi kadai shine zai sa ka samu tsira a wurin Allah, to wannan mutum bai fahimci komai ba. Yawwa, duk rashin wato dukkan kayanka, in har Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da aikinka ba, to babu wani amfani. Shine abin da malami yake faɗa, ce wa tazakhrufu fil malbasi was surati la yughni anillahi shay'a. Kawa da ado wajen tufafi da surar jiki baya wadatar da mutum da komai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah maɗaukaki baya dubi. In an ce baya dubi, ba ana nufin nan baya gani ba. Akwai bambanci tsakanin gani da kuma dubi. Kana ganin abu amma baka dube shi duban da zaka sa masa wata ma'ana da zaka yi hukunci a kansa ba. Ma'ana duban da Allah Maɗaukaki ke yi muku har yi hukunci akan wane ne na kirki, to ba yana kallon surar jikinku ba ne, wannan dogo ne kyakkyawa, wannan gajere ne mummuna, wannan baki ne, wannan fari ne, wannan tufafinsa sun fi tsada, takalminsa ya fi tsada, hularsa ta fi tsada, wannan ba shine agun Allah ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala wa amwalikum. Haka nan kun baya kallon dukiyoyinku, a ce wane yafi wane kuɗi, wane yafi wane fantamawa, shi za a duba. Walakin yanzuru ila qulubikum, amma abin da Allah ke dubawa har yi muku hukunci a ga wane ne mutumin kirki, to shine zuciyoyinku. Allah in ka bashi zuciyar nan, ka miƙa masa ita, ya zama cewa shi ke jan abin da za ka yi, ma'ana duk abin da za ka yi don shi za ka yi kuma da tsoronsa, to a lokacin ne kake nasa. Wa amalikum, haka nan ayyukan da za ka aikata. Wannan hadisi shi ma Muslim ya ruwaito shi. Wa ihtiqarul akharina, wulaƙanta wasu mutane wanda ba kai ba, ma'ana ka riƙa wulaƙanta mutane liqillati zati aidihim, saboda kawai ba su da komai, Kawai ka riƙa wulaƙanta mutane saboda su ba su mallaki abin duniya ba, saboda su talakawa ne, ba su da kuɗi, au jahihim, ko kuma saboda ba su da wato darajar da ake samu gun manyan mutane, a ce ana yi tare da su a gun manya. In an ce jah, dama ana nufin mutunci da daraja a cikin mutane. A ce wane mai, ba wai ana cewa mai fuska ba, a'a, mai mutunci ne a gurin sarki, mai mutunci ne a gun wane, mai mutunci ne a gun shugabannin gari, ko a ce manyan gari suna ganin mutuncinsa. Wani shi ake ce majahi. To kawai kada ka ga mutane saboda ba su da wannan irin darajar, ko ba su da kuɗi, ko ba su da, ba a yi damawa da su a cikin harkar mulki, sai ka ɗauke su wulaƙantattu. Wannan ba daidai ba ne. Au adamu husni suratihim, ko kuma ka riƙa wulaƙanta mutane saboda kawai surar jikinsu ba ta da kyau. Kaga mutum ko na da wata ƙazanta ƙazanta ko bususu haka, ko kuma ya zama cewa Allah ya jarrabe shi da wata cuta, kana kyamar ka gan shi, ko kuma wato ya zama dai kawai saboda ba shi da wani abin duniya sai ka riƙa wulaƙanta shi. Yace wannan abun da'fun fil aqli, rauni ne na hankali. Kun ga bai ce ma wai rauni ne na addini ba, rauni ne na hankali, shi kansa hankali baka da shi idan kana wulaƙanta mutane. Yawwa, in dai har ya zama cewa saboda mutum ba shi da abun hannu ba ka yi da shi, har ka ji wani yana kamar da nake faɗa ɗazu, a ce wani yana cewa to kai yaushe ka kai matuƙar ma da za ka yi magana da ni? Shi yana ga ka zo ka tsaya gabansa ma ka ce masa kaza, ai ba wai ajin ku ɗaya ba. Ko kuma ka ga za ka ga wasu mutanen ko ana zaune ana hira ana tattaunawa, idan yana cikin magana da wanda yake magana da shi, sai wani wanda bai kai su ba a duniyance sai ya sa baki a maganar, sai ya ji haushi ko ya shiru gaba ɗaya ma in labari yake barwa ya ce wai ya fasa, yaushe har wani ma zai zama abokin zance na? Ai ana yin wannan ko? Yawwa. To wannan malamin ya ce da'afun fil aqli, rauni ne a hankalinka kai mai yin wannan irin abu. Ba wai baka fahimci addini ake nufi ba, a'a, gaba ɗaya rayuwar ma baka fahimce ta ba in dai haka kake. Wa naqsun fi kamalil idraki, kuma mutum yana da tawaya wajen cikar hangensa da riskarsa ga ma'anonin abubuwa masu kyau. Ma'ana kamar dai ka ce yana da rauni a hankali, yana da rauni kuma a ilimi da fahimtar rayuwa, hadda addini. Wa qillatun fil iman, to nan ne ya shigo magana addini. Sannan kuma idan mutum yana da irin wannan halin har yanzu na wulaƙanta mutane, to yana da rauni har yanzu wajen imaninsa, imaninsa kaɗan ne. Kun ga can ba'afun ya ce fil aqli, da wajen da ya zo gun imani sai ce qillatun fil imani. Akwai ƙarancin imani tare da mutum, imaninsa ba mai yawa ba ne kenan. Yace fal hayatu wa zinatuha wa ghinaha wa jahaha wa jahuha wa zukhrufuha, kai ita rayuwar nan fa da adanta da wadatarta, a ce dukiya ko kuɗi, wa jahuha da kuma mutuncinta, wa zukhrufuha da kuma adanta har yanzu, duwalun bainal khalqi. Duwal, in an ce duwal ma'ana kamar da alama ɗauke kai la takuna dulatan bainal agniya minkum. Dulatan jam'in sa duwal. Duwal shine abin da yake jujjuyawa, yau yana gun wannan, gobe yana gun wancan, shine ma'ana. Ita wadata da kuma ado wani abu ne da yau yana tare da wannan, gobe ka gan shi kuma ya bar wannan ya koma gun wannan. Haka ne? Duk mai hankali ba da musu akan wannan abu. Yawwa, kana ganin wataran wani yana fantamawa da shi ake yi, sai kawai wataran Allah sai ya sauke shi daga wannan ajin, sai koma ajin waɗanda ba shi ba, kuma yana nan da rai ana ganin sa yana yawo a bayan ƙasa. Kaga ashe kenan abun ya tashi daga wurinsa ya koma gun wani. Ba kamar a ce misali mai addini ne, ba a saba wanda yake dama da addini da fahimtarsa mai kyau, shikenan kuma sai ya zo shi ma sai ya juya abin, sai ilimin nasa gaba ɗaya sai ya ɓace, da addinin nasa sai ya ɓace, sai ya koma gun wani, shi kuma ya zauna haka. Ba haka ba ne. Amma abin da ya shafi duniya, to a nan ne ake samun wannan duwalun bainal khalqi. A fa kam min faqirin igtana, da yawa zaka samu faqiri matalauci, ba komai ba ne shi. In ka bi asali gidansu ba gadon dukiya, in ka bi harkar kasuwanci babu wani aiki babba babu.
To amma haka kawai lokaci guda sai Allah ya wadatar da shi, sai ga ya buɗe masa wata hanya, Allah maɗauki ya mai da shi mawadaci kuma a lokaci guda. Saɓanin abin da ya shafi tauhidi da ilimi da abin nan, za ka ga mutum zai ɗau lokaci kafin ya sami ilimi, amma abin da ya shafi dukiya nan da nan Allah maɗauki sai ga ya bashi. Wa kam min wadi'in sharufa, kuma da yawa za ka ga mutumin da yake makaskanci ne, sharufa sai ya samu daraja. Wani mutumi ana ba da labari da bai isa komai ba, mutane suna kaskanta shi, kawai sai Allah maɗauki ya wadatar da ɗansa, sai ɗansa ya dukiya, sai ya zama cewa waɗanda suke son dukiyar ɗan nan sai sun zo sun girmama shi. Shikenan da shi ba komai ba ne, ba kuɗin ma ya ba, amma kun ya samu daraja saboda me? Ɗansa ya zama mai ƙima a ido da mizanin duniya. To haka abin yake. Da haka kar ka ga ce ka wulaƙanta wani saboda ba shi da shi. A'a, kai da kake da shi yanzu ba kai kai wa kanka ba, Allah Maɗaukaki ne baka. Kuma yadda ya baka ɗin nan zai iya cirewa ya mayarwa ya baiwa wancan. Haka wanda ya daɗe shi kuma ba shi da shi, kada ya tsammani shi kuma Allah ne baya son sa. Wata jarabawa ce Allah ya yi masa, ko kuma la'alla zaɓi ne Allah ya yi masa, wannan ɗin ya fi masa in dai har yana da alaƙa mai kyau da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wal muhtaqiru ala wajalin, shi mutumin da yake wulaƙanta mutane to a tsorace yake min zawali ni'mati ginahu, la'alla wata rana ni'imar wannan wadatar tasa fa za ta iya gushewa a neme ta a rasa, au jahihi ko kuma mutuncin da yake da shi, au makanatihi ko darajarsa, au suratihi ko kuma suran ma da yake ji da ita. Yana ji kyakkyawa ne shi, zai riƙa daga hancinsa yana tafiya, ya fi ƙarfin ya magana da wane, ya fi ƙarfin ya gaida wane, ya fi ƙarfin ya kula wane. Allah maɗauki sai ya jarrabe shi ko da wata cuta, fuskar ta lalace ta zama ba shi ne wannan mai kyan ba. Allah na da iko akan wannan ko ba shi da shi? Babu abin da Allah ba shi da iko akai. Yawwa, kaga kenan ashe idan Allah Maɗaukaki ya baka wani abu na duniya, to wata jarrabawa ce aka jarrabe ka aga zaka gode wa Allah ko ba za ka gode wa Allah ba. Kada ka yi amfani da abin da ba kai kai wa kanka ba ka wulaƙanta wani wanda ba shi da shi. In ka ga mutum na wulaƙanta wani wanda ba shi da wani abu, ya kamata ya zama shi shine mai wa kansa wannan abu. Muddin ko ba shi da ikon yi wa kansa wannan abun, to bai halatta ko ba shi da hujjar a hankalce ma a ce ya wulaƙanta wani saboda ba shi da wannan abu ɗin. Allah ya ƙara mana fahimtar wannan abu. Yace wa tawadu'u lil khalqi. Akwai wasu fa'idoji da wasu malamai suka ambata, ba laifi mu dan ji su. Fa'idojin wato son mutane miskinai, miskinan mutane, mutanen da Allah Maɗaukaki ya ba su ba su da wadata, a ce kana son su, kana zaune da su, kana mu'amala da su, kana kula su, kana shiga cikin su, kana tattaunawa da su, akwai fa'idoji manya. Wani malami ya kawo guda huɗu. Na ɗaya yana cewa shi son miskinai yana wajabtar da ikhlasin aiki domin Allah. Ma'ana yana sa ka ka zama mai ikhlasi. Ta yaya? Malamin ya ce saboda kyautata wa miskini baya yiwuwa sai don Allah. Haka ne? Domin shi miskini a galibi dama in za ka kyautata wa mutum in ba don Allah ba ne, za ka ga cewa akwai wata maslaha da kake so. So kake, kamar yadda Bahaushe ke cewa, kai masa rana wata ran shi ma don yi maka rana, ko? Yau kaga maslaha ka kalli cewa in kai kyautata masa yau, la'alla gobe kai ma in naka abin ya zo shi ma zai maka. Saboda me? Wannan saboda yana da shi ne ai. Amma wanda ba shi da shi fa, in mutum ba shi da abin da zai maka a duniya, in ka kyautata masa me kake so a gunsa? Za ka cewa ba kai masa don ka samu wani abin duniya ba. Haka ne? Ashe kenan zai wannan na sa maka ka yi domin Allah. Dama kawai ka dubi cewa babu wani amfani da zai iya maka wata rana ɗin, shi yasa ka ce bari dai ka taimaka masa saboda yana buƙatar taimakon, kai kuma kana buƙatar lada. Mun fahimci wannan? Ashe kenan san miskini yana sa mutum ikhlasi. Abu na biyu ya ce san miskini tuzilul kibar, yana kawar da girman kai. Domin za ga shi mutumin da yake mai girman kai baya son ya zauna da miskinai, baya son ya zauna da talakawa, baya so ya zauna da waɗanda ba ajinsu iri ɗaya ba ne. Har za ka ga cewa Allah na jarrabar wasu mutane.
Saboda tsabar irin girman kan da ya shiga zuciyarsu, suna kyamar su je masallaci su yi sallah cikin jam'i, saboda kada su je sahu da wani wanda yake da ɗan datti datti, ko kuma mutumin da ba mai tsafta ba, ko kuma saboda yana da wani wata cuta-cuta ko wani abu. Mun fahimci wannan? Wannan shi ma jarrabawa ce da Allah ke jarrabar wasu mutane saboda raunin imaninsu. Sai ga mutum ya ce bari shi ya zauna a gida. Ana samun wannan, la'alla gumu alhamdulillah babu din da yawa, to amma za ga inda mutane suke da wadata, duniya ta ishe su, sai ga suna kyamar su je su haɗa sahu da talakawa. Wannan kun ga musifa ce kuma girman kai ne, yawwa, saboda wulaƙanta mutane ne. To idan mutum na shiga cikin talakawa da marasa abu, yana hulɗa da su, ya shiga sahu da su, da komai, ya mu'amala da su, abunsu ya taso ya je ya musu gaisuwa ta rasuwa ne, ya musu jajen wani abu da ya faru, ya taimaka musu da abun gudanar da rayuwa, to wannan yana gusar da girman kai daga zuciyarsa. Mun yarda da wannan shi ba? Yau. A sannan kamar da muka gani dangane da Qurayshawa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ai akwai daga cikin su da suka kyamaci zuwa gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su karɓi imani saboda talakawa ne sahabbai da suke kewaye da shi, ko har wasu suka aiko cewa su dai suna so su zo wurinsa, amma suna ga dai su ba su iya zama da waɗannan wanda kayan su duk da datti ba. Har Allah Maɗaukaki lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tunanin ya samu lokaci ya zauna da waɗannan, Allah Maɗaukaki hana shi, ya ce kar ka gushe sai face kana tare da waɗanda da'iman suna cikin zikirin Allah subhanahu wataala tare da kai. Kuma su har ma suna cewa dangane da saukar da Alkur'ani da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har suna cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ko haka suke cewa, wai wannan qur'anin me yasa ba a saukar da shi akan wani mutumi babba ba daga cikin ƙaryoyin alƙaryoyin nan guda biyu, ko Maka ko Ta'if? Ma'ana ga mutane wayayyu, ga mutane 'yan dangi masu kuɗi, ba talakawa ba, me yasa a cikinsu Allah bai zaɓi wani ya bashi wannan ƙur'anin ba? Ku duba fa abin ya kai ga haka. Sai suke ganin ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai kuɗi ba ne, ya za a yi a bashi? Allah kuma ɗaukaki da yake falalarsa ba wai yana kallon kuɗi ba ne ko wata wadata ta duniya, daraja ce babba da yake baiwa mutum wanda ya zaɓa. Me ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka mai sai ce azima. Falalar Allah akan ka sai ta zama babba, ya ilmantar da kai abin da baka sani, ma'ana ya saukar da wannan littafi da hikima, ya ilmantar da kai ba dan komai ba, saboda wani abin alfahari ba, saboda kana da kuɗi ba. Shi yasa har ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, saboda me? Annabci falala ce babba, ba ijtihadi mutum yake zama annabi ba. Yawwa, duk ibadar mutum ba zai zama annabi ba, duk ƙoƙarinka, duk tsoron Allahnka, Allah Maɗaukaki shi ke zaɓa. Allahu a'lamu haifu yaj'alu risalata, Allah shi ya san inda yake sanya risalarsa, manzancinsa. Ashe kenan zaɓo ne, zaɓe ne. Allah ne zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, ba wai saboda maganar dukiya ba. Da haka ashe kenan kar a ɗauki wannan hali irin na Ƙurayshawan da a wancan lokaci zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a mutum ya zama cewa baya son ya zauna da talakawa, baya son ya zauna da mutanen da ba su da abin hannu. Wannan kuskure ne kuma girman kai ne. Idan mutum ko ya saba, za a ga cewa yana son waɗannan bayan Allah, yana zaune da su, yana mu'amala da su, to Allah na cire masa girman kai. Abu na uku, a wannan abun tujibu salahal qalbi wa khushu'ahu. San miskinai shi ma yana son zuciya ta gyaru, yana sa khushu'i, saboda su a cikin haka suke. Ɗabi'ar wanda ba shi da shi shine ka gan shi, shi yasa dama ake cewa miskini, li'annahu sakana ila al-ard, saboda ya nutsu ƙasa yake, wasu mutanen suna ganin sa sama. To idan mutum ya zama yana tare da su, yana mu'amala da su, yana kuma son su, to Allah Maɗaukaki zai bashi khushu'i, zai bashi tawabu, ba zai riƙa ɗaukar kansa da girma ba, saboda me? Ya yadda ya zauna da mutanen da suke a mizanin duniya ana ganin su makaskanta, duk da yake a wurin Allah ba lalle su zama makaskanta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum idan matalauci ne ya zama kuma yana da girman kai.
Mun fahimci wannan? Yawwa, idan mutum ba shi da abin hannun, to sababin da zai jawo kuma ya zama mai girman kai babu shi. Shi yasa sai zama Allah maɗauki baya son sa. Duk mutumin da yake ba shi da shi din kuma sannan yake da girman kai, ya kamata ya zama yana da tawabu'u. Shi ma mai kuɗin an ce yayi tawabu'u, to wanda kuma ba shi da shi, me ya kai shi girman kai, me ya haɗa shi da shi? Allah maɗauki kyauta. Yau nasa zai fi hatsari ƙwarai da gaske. To, abu na huɗu, tujibu rida man yujalisuhum bi rizqillahi. A wannan soyayyar miskinai yana wajabta yadda da waɗanda yake zaune da su ɗin da arzikin Allah. Ma'ana, wa ta'zumu indahu ni'matullahi bi nazarihi ila man dunahu. Idan mutum yana zaune da miskinai waɗanda ba su da abin duniya, to wannan zaman da zai da su da mujalasa, ya zama yana hulɗa da su, yana shawarwari da su, yana zama cikin su, ya yadda da su mutane ne, ya kimanta su, to wannan abun yana sa shi ma ya yadda da arzikin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma har ya ji cewa bari ya gode wa Allah. Saboda me? Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da mu wani abu cewa dangane da abin da ya shafi duniya, ka riƙa kallon wanda yake bai kai ka ba, ko? Idan kana duba wanda bai kai ka ba, to za ka samu godiyar Allah in abin duniya ne. Ma'ana sai zama kullum tunaninka ka alhamdulillahi, ashe Allah ya min ni'ima, ka gani ma nafi wani. In kuwa kana duban wanda yake sama da kai yake, to kullum ba za ka gode ba, hankoro za ka yi sai ka kai ajinsa. Mun fahimci wannan? Ashe kenan a yadda da kuma zama da hulɗa da cuɗanya da talakawa da miskinai, to za ga cewa wannan yana sa su kansu su yadda da kai, sannan kuma kai ma ka yadda da arzikin Allah subhanahu wa ta'ala da ya masa, kuma ka gode masa. Shi kansa talakan ai ya san mai sansa, ko? Za ga cewa duk mutumin da yake hulɗa da shi ya fi girmama shi. Kuma dama shi a zaune yake inda yake. Allah subhanahu wa ta'ala bai kai shi dama cikin cuɗanya da masu duniya da masu kuɗi da mulki da sauransu ba, saboda in ya je wani gun ma korarsa za a yi, za a ce kai mai kawo ka nan. To a inda yake nan, idan mutum har ya sauko da kansa shi kuma ya zo yake hulɗa da shi, to za a ga cewa ba mai mutunci kuma a gunsa irin wannan mutumi. Sai malam yake cewa wattawadu'u lil khalqi ayatun ala sihhatil iman. Shi fa kaskantar da kai ga halitta. Mun koma littafin ne. Mutum ya zama cewa yana da kaskantar da kai ga halittar Allah, ma'ana mai kaskantar da kansa ne, mai tawazu'u ne, ba mai girman kai ba ne ga bayin Allah. Sihhatu abin ayatun ala sihhatil iman. Wannan alama ce ta ingancin imanin mutum. Mutum imaninsa mai inganci ne in har bai ɗauki kansa komai ba. Wa kamalun fil aqli, kuma kamala ce a cikin hankali. Ma'ana wannan ya nuna kana da hankali, ka san cewa wannan abin da kake ji da shi, ko kuɗi ko mulki ko wadata ko kuma zama da manya da makamantansu, wani abu ne da Allah ke juya shi, yanzu yana gunka ne, wata rana waɗannan da kake ganin ba komai ba Allah sai ya ba su su ma su zama a matsayin da kake. In kuwa ya zama ka fahimci wannan, to hankalinka lalle ya kammala, kana da babban hankali. Yace wa ra'fatun fil qalbi, kuma tausayi ne a zuci. Qala ibn Rajab, Abdurrahman ibn Rajab al-Hanbali yana faɗi a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, yana cewa wa qad yakunu kathirun mimman lahu suratun hasana. Yace da yawa zaka samu mutanen da zai iya yiwuwa ka samu da yawa daga cikin mutanen da suke da sura mai kyau, wani mutum kyakkyawa ne, au malin, ko kuma yana da dukiya, au Jahun, ko kuma yana da mutunci, au ri'asa fi duniya, ko yana da wani shugabanci a duniya, shine ko mai unguwa ne, ko sarki ne, ko kansila ne, ko ciyaman, ko makamancin wannan, ya zama kuma qalbuhu kharaban min at-taqwa, sai ka samu cewa zuciyarsa ba komai, kango ce dangane da takawa. Ma'ana in ana zancen takawa da tsoron Allah da aikin kirki, to zuciyarsa kango ce, shine ma'anan kharab, ba komai a ciki. Wa yakunu man laysa lahu shay'un min zalika, shi kuma wanda ba wannan abun tare da shi, wato ba shi da wannan duniyar, ba shi da wannan mulkin, ba shi da dukiya, ba komai ba ne, Sai ka same shi qalbuhu mamlu'an min at-taqwa, shi kuma zuciyarsa a ciki take da tsoron Allah da bin dokokin Allah. Yace ana samun wannan. Baya nufin wannan, baya nufin cewa duk mai kuɗi kuma ba shi da imani, kar ka fahimci wannan. Ko kuma ka ce a duk matalauci ya fi kowa taqwa. Yawwa, wannan babin wani abu ne da Allah ya bar wa kansa sani, kuma gwargwadon imanin mutum da iliminsa da aikin da yake yi. Yawwa, za ka sami wani mai kuɗin ne kuma yana takawa ɗin gwargwadon hali, za ka samu kuma matalaucin ne ga girman kai, ga jahilci, ga kuma kangarewa Allah. Akwai wannan ko babu? Yawwa, don haka so ake gaba ɗaya sai a haɗu. Shi mai wancan ajin na saman da yake ga yafi kowa, to ya sassauto ƙasa, wanda yake ƙasan kuma shi ma ya ɗaga matsayinsa dangane da alaƙa da Allah subhanahu wataala, sai a haɗu duk a cikin takawa ɗin, domin ita ce mizanin da Allah subhanahu wataala ke dubawa wajen mana hukunci. Fa yakunu akrama inda Allah, sai ya zama wannan matalaucin shine akrama, mafi daraja inda Allah, a wurin Allah. Bal zalika huwa al-akthar, ya ce kai wannan ma shine mafi yawa. Wannan kuma haka ne, za ga mafi yawa tsoron Allah an fi samun sa a gun wanda ba shi da wancan abin duniya ne. Saboda me? Duniya tana da wata ɗagawa da yaudara. Sai ka ga mutum yana zaune lafiya lau, ba shi da abin duniyar, ba mulki, ba dukiya, ba komai. Ran da Allah ya jarrabe shi kuma ya ba shi wannan, shikenan sai ya fidda kansa daga sauran mutane, sai ya canza. Ana wannan ko ba a yi? Sai ga daga zama kansila kawai sai mutum ya canza abokai. Waɗanda suke tare, suka taso tare, aka yi wasan ƙasa tare, ake menene, to daga ya zama wani abu kuma, to daga lokacin ba su ne abokansa ba. Yawwa, har sai ka ga da za su je kusa da shi, sai ga yana neman ya wulaƙanta su. Nawa aka yi, an yi wannan irin abun da yawa. Kowa a cikin kunan ya tashi ba da labari zai iya bayarwa. Darasi ne da kowa ya gan shi a rayuwa. Ko mutum an zaɓe shi misali, kamar yanzu mun fi ganin irin wannan wa'azin zamanin harkar zaɓe da demokuraɗiyya. Wani yana zaune ba komai ba ne, ba a san shi ba kwata-kwata, la karatu, la daraja, la mulkin, la komai. Allah maɗauki idan ya kawo ya bashi nasara, ya yi sa'a aka zaɓe shi a wani matsayi, shikenan dare guda sai ya zama babba bayan da ba babba ba ne, ko ba haka ba ne? To sai ka ga a lokacin nan saboda hulɗa, shi yanzu yana hulɗa da manya, yau ana yi da shi, sai ka ga cewa kuma wani ƙarami bai isa ya zo kusa da shi ba, sai ya riƙa wulaƙanta mutane. To wannan abun ana samun sa da yawa. Allah Maɗaukaki ya kyauta, Allah subhanahu ta'ala ya sa tsoronsa ya zama shine babban abin da muke kimantawa. Yace wa huwa al-aktharu wuqu'an, wannan shi yafi yawan aukuwa, kama fi sahihaini, kama yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, bana ba ku labarin yan aljanna ba, mana in ba ku labarin suwaye yan aljanna. Sai ce kullu da'ifi, nan kar ka karanta da kulli, saboda ame ana kaddara huwa hum, kai ana kaddara hum kullu da'ifin mutada'afin, ba mutada'ifin ba. Har Munawi yana cewa kuskure ne a ce mutada'ifin, ma'ana mutada'afin. Abinda ake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala ukhbirukum bi ahli aljanna, bana ba ku labarin yan aljanna ba. Sai ya ce kullu da'ifin, duk wani mai rauni, in dai mutum mai rauni ne shi, mutada'afin, wanda ake raunana shi, ma'ana gashi yana da raunin kuma ana ƙara raunana shi, to wannan dan aljanna ne. Amma fa da sharaɗin waɗan sauran abubuwa, ba iya wannan ne ya sa masa shiga aljannar ba. Mun fahimci wannan? Kamar da za a ce duk mai gaskiya ɗan aljanna ne, in mutum mai gaskiya ne ɗan aljanna ne, haka ne ko? To amma da sharaɗin sauran abubuwa suna nan, tauhidi garau, imani garau, yawwa, sai an kalle su, akwai sharuɗa. To haka nan raunin mutum alama ce ta cewa ɗan aljanna ne da sauran sharuɗa ɗin. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa law aqsama ala Allah la abarrahu, da a ce zai rantsuwa akan Allah maɗaukaki sai yayi wani abu ko sai ya tabbatar da shi, to sai kaga Allah ya tabbatar da abun dan yayi ibrarin sa daga wannan wato rantsuwar tasa, ya ba wai ya kuɓutar da shi ba, an yaji alahu barran sadiqan fi yaminihi. Zan ba mu wata kisa don mu fahimci wannan abun. Wannan ibarar, wannan lafazin law aqsama ala Allah la abarra, ta zo a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa. Wata rana Anas ibn Nadhr Anas bin Nadr, ba Anas bin Malik ba, ɗaya daga cikin sahabbai da suka rasu a yaƙin Uhudu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo mana labarinsa cewa saboda ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dage a yaƙin Uhudu, da yadda kuma yatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu duk wanda ya mutu a wannan yaƙin aljanna za shi, har yake cewa shi yana jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen Uhudu, ranar yaƙin Uhudu ne. Shine sai zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, yanzu idan ni na zabura na fita yanzu na shiga cikin waɗancan kafiran suka kashe ni, in na mutu aljanna zan shiga? Sai ce eh. To a lokacin nan ya zabura ya shiga cikin mutane, cikin kafirai, aka yaƙi, aka kashe shi, har aka ce aka gutsutsira shi gunduwa gunduwa, ba wanda ma ya gane shi sai yar uwarsa da ta kalli wani yatsansa ta ce wannan shi ne. To wannan bawan Allah kafin ya rasu talaka ne dama, ba shi da, ba mai kuɗi ba ne a cikin sahabbai. Wata rana yana da ƙanwarsa Ar-Rubayya bintin Nadr, sai garin rikici ya haɗa su da wata mata, sai ta karya mata haƙori, ta dake ta har haƙorinta ya ɓalle. Shine aka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwan matan nan suka ce su kawai ramawa suke so ayi. Ƴan uwan Anas bin Nadr suka zo suka roƙa cewa suna fata a ba su dama a yi musu afuwa. In aka yi afuwa ga abin da za a yi kisasi, dama akan dawo kan diya ne, ma'ana a yi afuwa don mu ba da diya. Sai mutanen ƴan uwan waccan mata da aka ji aka karya mata haƙori suka ce a'a, mu fa ba mu yadda ba, kawai kisasi za a yi, sai an karya haƙorinta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa shikenan, a je a karya mata haƙori. Shine Anas bin Nadr ya zo yake cewa ya Rasulullahi, yanzu za a karya haƙorin Ar-Rubayya kanwata? Sai ce wallahi ba za a yi ba. Kun ga ba wai yana faɗar, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi masa katsalandan kayi hukunci, ni kuma yanzu ina cewa wallahi abin ba zai yi ba. Tunda da ai ba shi aka ba umarni ya je ba, ko da shi aka ba umarni sai ce wallahi ba zai, kun ga wannan ki ne. Amma sai ya ce kai wallahi tallahi ba za a karya mata haƙuri ba. Me ka fahimta a nan? Wannan ƙarfin yaƙininsa ne da Allah Maɗaukaki cewa wannan abun insha Allah ba zai auku ba. Kawai saboda Allah Maɗaukaki shi kuma ya nuna darajarsa da cewa wannan bawan Allah mai girma ne a gun Allah subhanahu ta'ala, kawai sai tankwasa zukatan ƴan uwan matan nan suka yi afuwa, suka yafe, suka ce sun yafe kisasi. Kun ga me Allah ya a nan? Ya fidda shi daga maganar rantsuwarsa, domin da a ce an je rantsuwar nan da yayi, da a ce an je an karya haƙorinta, da me zai faru? Kun ga sai yayi kafara, tunda cewa wallahi ba za a karya mata haƙori ba. To wannan shi ake nufi da law aqsama ala Allah, da a ce zai rantsuwa dangane da wani abu game da Allah subhanahu wataala, la abarrahu, Allah sai ya kuɓutar da shi, Allah sai ya sa abun ya zama cewa wannan abin da ya faɗa sai ya auku din kamar yadda ya faɗa. Mun fahimci wannan? Wannan maganar irin ta ce Ibn Taymiyyah yayi wata rana a wani littafinsa. Dama malamai suna cewa shi al-iqsamu ala Allah iri biyu ne. In an ce iqsami ala Allah shine ka rantse da Allah cewa abu kaza sai ya faru. In suka ce iri biyu ne, akwai wanda zai zamo saboda kyakkyawan zato dangane da Allah, saboda hukuncin da ka sani ko sunnar Allah wajen gudanar da rayuwar mutane a cikin halittarsa cewa ba a yin kaza, sai ka rantse ka ce kai na rantse da Allah, Allah ma ba zai kaza ba. Kaga wannan shi ake ce ma al-iqsamu ala Allah, ka rantse cewa Allah ba zai kaza ba, ba wai kai ne fa ba za ka yi ba, aikin na Allah ne, sai ka ce ai ba zai ba ma. To wannan abun yakan faru ta ɓangare ko saboda kyakkyawan zaton mutum dangane da Allah, saboda yaƙininsa mutumin kirki ne, ba wai saboda wai ya san gaibi ba, ko kuma saboda girman kai. To wanda ya saboda girman kai wannan ya aikata haramu. Amma in saboda ƙarfin yaƙininsa ne cewa kai ai ni yadda na yadda da Allah akan abun nan, Allah ma ba zai haka ba, na rantse da Allah kaza ma ba ta faru ba. To idan saboda kyakkyawan zato ne mutum ya faɗi wannan, wannan ba matsala. To irin ta ce Ibn Taymiyyah yayi, wasu mutane suke cewa to gashi nan shi ma yana da'awar ilimin gaibi.
Ai mun taɓa ji ko wasu suna faɗin waɗannan abubuwa. To irin wannan ta wannan babin ne, kamar yadda Anas ibn Nadr ya aikata wannan abu, kuma Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi daga wato wannan abin da zai biyo bayan wannan rantsuwa, ba saboda wai yana kangarewa ga dokokin Allah ko dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yau to shine sai yake cewa law aqsama ala Allah la abarra ala ukhbirukum bi ahli an-nar. To kun ga kenan suwa yan aljanna kenan, masu rauni, waɗanda har a wata riwayar ma ta wani hadisin cewa yana cewa madfu'un bil abwabi, mutum ne wanda in ya zo ƙofar gidan mutane ma ana korarsa, mai rauni ne, mutada'af, in ya je wani gun ma sai kai kuma mai kawo ka, tashi ka ba mutane wuri. To amma a wurin Allah Maɗaukaki mai ƙarfi ne, mai daraja ne, da zai rantsuwa ya ce Allah ba zai kaza ba, sai ga Allah din bai yi din ba, saboda girmama shi, saboda cewa shi mai daraja ne a gunsa. Mun fahimci abin da ake nufi, shine ma'anar law aqsama ala Allah la abarra. A sai ce ala ukhbirukum bi ahli an-nar, bana ba ku labarin yan wuta ba kuma, zuwaye yan wuta wanda suka cancanci shiga wuta. Sai ce kullu utullin, duk mutumin da yake mai tsanani, mai zafi, wanda zafinsa yayi yawa, baya son sassauci, ga girman kai, ga kuma tsabar tsanani akan kowane abu, shine utullin, wanda baka isa ka gaya masa abin da bai yarda da shi ba, duk abin da ka kawo baka iya ba in ba shine ya fahimta ba. Sannan kuma tsananinsa shine aljafi, mutumin da yake mai kaushi da yawa, ba dama a tausasa shi, to wannan shine utullin. Jawazin da ba za'un ba, jawazin. Jawazin kuma malamai suka sun sassaba wajen fassarawa da yawa. Wasu suka ce abin da ake nufi shine mutum mai girman jiki da katon ciki da jiki da yawa, sannan kuma ga tafiya ta takama, yawa gashi jibgege kuma sannan yana tafiya ta jiji da kai, to ne shi ake nufi da jawab. Allah maɗauki ya kiyashe mu. Mustakbirin, mai girman kai. To mai irin wannan halin, halinsa irin halin yan wuta ne, ma'ana su ne yan wuta. Masu wancan kuma masu rauni, masu kaskantar da kai, masu alaka da Allah, to waɗannan su ne mutanen da suke yan aljanna. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya samu cikin nau'i na farko, ba nau'i na biyu ba. Yace wa fit tawadu'i rif'atu dunya wal akhirah. Yace wallahi tawalu'u, idan mutum mai tawadu'u ne, mai kaskantar da kansa wajen mu'amala da mutane, to a cikin wannan halin nasa to akwai ɗaukaka ta duniya da lahira. Duk mutumin da yake kaskantar da kansa, to Allah maɗauki na ɗaukaka shi. Ya ƙulu nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'a. Babu mutumin da yake zai tawaru'u dan Allah. Kar a yi tawazu'un kuma dan riya, eh, ka riƙa nunawa cewa kai mai tawazu'u ne, a'a, kai tawazu'un saboda dan Allah. Yawa, to duk wanda yayi wannan, Allah maɗaukaki zai ɗaukaka shi. Ashe kenan idan mutum na son ɗaukaka, to ya je ya kusanci Ubangiji kuma ya kaskantar da kansa, sai Allah ya ɗaga shi a zuwa sama. Rawahu Muslim. Wa kana shaykhul muhaddithin Abu Musa al-Madani, wanda daga cikin manyan malaman hadisi Abu Musa al-Madani, yuqri'u as-sibyan al-Qur'an, babban malami ne fa a garin ba irinsa, amma duk da haka yana zuwa ya ilmantar da yara al-Qur'ani a allo, ma'a jalalati qadrihi, tare da girmansa ɗin nan, wa uluwi manzilatihi, da ɗaukakar matsayinsa. Kun ga wannan ya nuna wato darajar da yake gani ta ya zauna cikin yara ya ilmantar da su alkur'ani, ita ce ta bashi wannan kima din. Kun ga in wani ne zai ce a shi ai yafi ƙarfin ya koya wa yara. Yanzu kamar kai ne ka je ka yi digirin ka kame, sai a ce ka zo koyar a primary, sai ce a shi kan ai yafi ƙarfin ya koyar a primary, shi sai secondary ko ma jami'a. To mutum ya kaskantar da kansa, ya ji ba wani abin damuwa ba ne. Kada wani ya ce to ai malam albashin da bambanci. Wannan ba shi ake kallo ba, su dama waɗancan ba masu harkar albashi ba ne. Yawa, shi don Allah kawai ya zauna cikin yara yana ilmantar da su, ya samu wannan wato babban rabo, abin da ya sa kenan ya samu wannan abu. Yace wal mutawadi'u, shi mutumin da yake da kaskantar da kai, man shine wanda idza ra'a ahadan, in ya ga wani mutum, qala, sai ya ce hadha afdalu minni, wani ya fi ni. La ilaha illallah. Duba yadda mutane a yanzu mu ya muke, Kowa so yake a ce a'a, shine yafi kowa. Daga ka ce wani ko ai bisa dukkan alamu kuwa ne yafi wani, sai ka ji hankalinsa ya tashi. To mutumin kirki mai tawazu shine wanda zai ce kai, wani ko ai yafi ni ilimi, yafi ni kaza, yafi ni kaza. Shikenan. Dama menene abin da kake so kai matsayinka a wurin Ubangiji, ba matsayinka a gun mutane ba. Dan yanzu idan ma kai ne a sama din, sai ka ce wani na ƙasa da kai yafi ka, su mutane sun san hakan ko sun san ba haka ba. Kana faɗa sun ce za su fahimci cewa lalle wannan tawazu'u yake, amma mu a fahimtar mu ai wane yafi wane. A sannan sai yake cewa yaqulu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i yana cewa arfa'un nasi qadran, mutumin da yafi kowa alƙadari, yafi kowa daraja, shine man la yara qadrahu, shine mutumin da baya ganin alƙadarin nasa, shi baya ganin kansa wani abu ne, bai ɗauki kansa komai ba. To wannan yafi kowa daraja. Wa akbarun nasi fadlan, mutumin da yafi kowa kuma falala, girman falala, shine man la yara fadlahu, shine wanda baya ganin falalar kansa, bai ɗauki kansa wani abu ba. Me yasa al-Imam Shafi'i aka rawaito daga gurinsa yana cewa bai taba zama da mutum suna tattaunawa ta harkar ilimi. A da an samu irin wannan abun, sai a zo a zauna ana tattaunawa tsakanin malamai, mai wannan fahimta ya kawo dalilansa, mai wannan fahimta ya kawo dalilansa. To al-Imam Shafi'i ya riƙa yin irin wannan munazarori har da waɗanda suka kauce wa hanya, waɗanda suke yan bid'a, sun bi hanyoyi waɗanda yake ba na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In wanda daga cikin su ya zo ya ce kai me yasa kake kaza, yana neman kawo hujjojinsa, yana cewa a'a ba haka ba ne ko ba haka ba ne. Ko kuma a matsaloli na fiqh, shi da ƴan uwansa malamai ana tattaunawa. To yana cewa bai taba zama yana tattaunawa da wani ba sai face yayi fata, ma'ana a zuciyarsa abin da yake roƙon Allah shine Allah ya sa gaskiyar ta fito a bakin ɗan uwan nasa ba a bakinsa ba. Kun fahimci wannan zancen? Shi ba so yake wa a idan mutane a ɗaukaka shi a ce a wane ko yafi ilimi ba. Shi so yake gaskiyar ta bayyana a fahimce ta, shi ya aiki da ita, shi ma wancan ɗin ya aiki da ita. Idan aka ce kana tattaunawa da wani, sai ya kawo dalilai, ya kawo dalilai, ya kawo dalilai, kai ma ka kawo dalilanka, sai ya bayyana cewa dalilan da ya kawo ya fi naka ƙarfi akan wannan mas'alar. Ai ba kowa yake da tahammulin wannan ba. So daga ina wannan kuma? Harkar wayoyin nan dai muna nan da su har yanzu. Yawwa, bari karasa wannan magana. Mai tefin? O, kashewar ma sai ta faɗi an kashe ta? To, Allah ya kyauta. Ka san matsalar wayoyin China ɗin nan yanzu, wato abubuwan da suke yi ne sun yi yawa. Akwai abubuwa da yawa a cikinsu za su yi maka za su kuma sannan za a ga cewa su ba su da irin abin ringin ton ɗin nan mai hankali haka, dan ƙidirin kaɗan. Duk gaba ɗaya wani sai dai ka samu sauti iri-iri. To amma dai wannan na san ba daga China ba ne, mutum ne yake sawa ya je a sa masa ko? Saboda sha'awar la ilaha illallah. To amma kuma kaga da kiɗa fa ake. Wannan Yusuf islam nan ne ko? Ko ba shi ba ne? Akwai wani Cat Stevens da ya musulunta, sai kuma ya koma, dama mawaki ne. To da ya musulunta kuma sai ya koma ya ci gaba da waƙa a musulunci. Mai tala albadru alaina ɗin nan an yi shi da music da me, to shine wannan ma ina jin sautin sa ne. To Allah madauki kyauta. Al-Imam Shafi'i abin da yake faɗa shine, in dai har zai zauna ya tattauna, ba zan kira shi musu ba, tattaunawa ta ilimi da mutum, sai yayi fatan cewa gaskiyar ya zama an ji ta ne daga bakin wancan mutum. Kun ga wannan kimma ce ta tawazu, ya kai matuƙar daraja wajen tawazu, bai ɗauki kansa komai ba. Dan da ya ɗauki kansa komai, da a ce kamar al-Imam Shafi'i wanda a zamaninsa ba wanda ya kai shi ilimi, har wani ya zo ya tattauna da shi a ji gaskiyar a bakin wani. Yanzu mu tattaunawa da muke da junanmu irin wannan muke, ba wai zancen ka tattauna ma da wani dan bidi'a ko mai wata aqida mara da kyau ba, a ce gaskiyar ta fito ta bakinsa kai ka karɓa shi ma ya aiki da ita. Wannan za ka ga cewa wani ma ko mafarkin irin wannan baya yi. Wannan baya nuna don kun tattauna da wani yana da wata fahimta akan wata matsala nake nufi guda ɗaya, ba ana nufin akan matsalolin aƙida sai ya zama cewa shine sama da aƙidarsa ita ce daidai ba, a'a ba haka ake nufi ba. Amma ƙila a tattauna wata matsala yadda ya fahimce ta ya fi yadda kai ka fahimta. In aka kawo Hujja da komai, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Wani zai ce aya za a yi ma agun wani ma ni zan karɓi irin wannan. To ba ma wannan ba, abokinka da kuke tattaunawa yana da gwargwadon abin da ya fahimta na ilimi, kai ma gwargwadon abin da ka fahimta na ilimi, ka kawo ya kawo, ka riƙa fatan cewa gaskiyar kawai kuke so ta bayyana ku yi aiki da ita, ba zancen daga gun waye ba. Kuma kar ka ji damuwa ko ɗalibinka ne ko wani abokinka ko na ƙasa da kai a ilimi ya kawo wani abu da da baka fahimce shi ba, kai haƙuri sai ka karɓa. Ai ilimin nan ba wani ne ya mallake shi gaba ɗaya a ce komai ya fi kowa fahimta ba, babu wannan ɗan adam ɗin a duniya da za a ce kwata-kwata ya fi kowa sanin komai. Duk inda ya karatu, duk ko mai ya karanta, za ga wata rana wani zai fahimci wani abu wanda shi bai fahimta ba, to sai ya karɓa shi, eh to alhamdulillah, hakika wannan gaskiya ce, Allah ya saka da alheri. Wannan zai ƙara daraja ko ba zai ƙara daraja ba? Ai idan mutane ma sai ya daraja. Amma ya zauna duk abin da aka kawo in ba shi ya fahimce shi ba, to kawai ƙarya ne. Wani fa za ka ga in dai a gaban mutane ne baka isa ka sa shi ya karɓi wani abin da bai fahimta ba, sai ya koma gida ya kwanta sai tunani cewa kai abin nan fa haka ne, sai wata guda yana tunanin ta yadda zai shigo da abin a gane cewa shi ma yadda da wannan abu. To wannan alama ce ta girman kai. Ya kamata mutum ya faɗi abu ƙuru-ƙuru yake, to ya karɓe shi, gaskiya guda ɗaya ce kuma ya sallama mata. To muna fata Allah maɗauki ya ba mu wannan irin hali na tawadu'u, tawadu'u ba na ƙasƙanci ba, tawadu'u na gaskiya kuma domin Allah ba saboda riya ba. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da na'am malam bismillah.
Akan magana ɗazu nake so in ɗan Da aqsamu ala Allah abarru ɗin nan.
Na'am bismillah. La abarrahu.
La abarrahu.
Na'am.
To duk da akwai mai kyau akwai kace mara kyau.
Na'am.
To a cikin gaddawa wani mutum ya taɓa ganin wani ya aikata laifi. Lallai da idonsa ƙuru-ƙuru ya ga ya yi laifi.
Na'am.
Aka zo kotu. Kuma sai shi da shi suke shari'a, sai aka ba shi Ƙur'ani ya rantse.
Shi da wa suke shari'ar? Shi da mai laifin.
Da wanda ya gani ɗin. Ya ga ya masa laifi. Ya zo kuma aka yi shari'a kuma aka ba shi Ƙur'ani.
Aka ba wa ƙur'ani shi mai laifin ƙur'ani.
Aka ba mai Kuma ya yarda ya rantse.
Na'am. Ya rantse cewa bai ba.
Eh. Amma saboda a jahilce ne ba addinance sosai ba. Sai shi wanda suka yi shari'a ya ce shi alhamdulillah tun da ya rantse. Yace sai yake cewa wallahi idan wannan mutumin ba abin da ya same shi cewa zai daina sallah.
To wannan
Sai kuma abin ya faru.
Ma'ana ƙur'ani ya zama ba gaskiya ba.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am. Jahili ba abin da ba zai faɗa. Na'am.
To kuma da fitarsa malam sai gashi yana amai yana zawayi. Sai dandana Qur'ani abin da
Sai gardin ya dawo ya da Qur'ani.
Eh, da Qur'ani.
To asali dai wannan ba a wannan ajin da muka yi magana take ba, amma zai ba laifi magana akan ta ɓangaren cewa mutane suna ɗaukar cewa riƙe ƙur'ani a rantsuwa, na farko dai ba shi da asali musulunci cewa sai ka riƙe ƙur'ani sannan ka rantse. Ita rantsuwa in dai mutum ya yi ta, sawa'un ya riƙe alƙur'ani ko bai riƙe alƙur'ani ba, daraja su ɗaya ce. Yawwa, daga baya mutane wasu suna cewa ma turawa ne suke kawo mutane wannan hanyar ta sai an ba mutum littafin da ya yadda da shi ya riƙe a hannunsa sannan ya rantse a yadda da wannan. Kuma har sai abin da ya yi yawa cikin mu har muke ganin cewa ai mutum in dai har ya riƙe Qur'ani ya rantse da shi, to in dai ba da gaskiya ba ne sai wani abu ya same shi. Wannan duk ba haka ba ne. Zai iya rantsuwa da Qur'anin ya zama ba akan gaskiya din ba ne ya rantse da Qur'anin kuma ya fita ba abin da ya same shi. Yawwa, Allah maɗaukaki istidraji yake masa, ya ƙyale shi ne har sai lokacin da ya kama shi da laifin rantsuwarsa. Kuma ashe kenan wannan ba zai zama mizanin da za mu a ce a haka za mu gane Qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Yawwa, ai Qur'ani ba ana amfani da shi ba ne dan ya zama dodo yadda zai zama ya ci wani bai ci wani ba. Ba haka ba ne. Qur'ani littafi ne na shari'a, a karanta shi a aiki da shi, ba tsoronsa ake ba. Shi yasa za ga wasu mutane ko da alwala tsoro suke su taɓa alƙur'ani. Kuma wannan ya nesanta mutane fa da yawa a tarbiyya irin tamu ta Bahaushe, ya nesanta su daga karatun alƙur'ani da fahimtarsa da zama inda ma ake karatunsa, balantana su fahimci tafsirinsa. Wannan kuskure ne, al'ada ce dai ba ta da kyau.
Yanzu ana kan kallon wani Wani ba fara da ake cewa Qur'ani zai ɗauka ɗora a kai.
Yawwa, eh, na wannan ma kun gano ni abin nan.
Mutu.
Na san shi, na san wannan. Na ji ma Na ji ƙasar ɗin nan, na fahimci zancen.
Yana rayuwa to.
Mutum da zai wa'azi yana yawo gari gari ya ɗora Qur'ani a kansa cewa in dai har izala gaskiya ce, haka yake cewa ko? To Allah ya kashe shi. Yau kuma ya yau kai aje Qur'anin ya ta yawonsa. Yau shikenan su jahilai sun ce a to ashe alama shi ke na cewa izala ba gaskiya bace. Wannan duk shirme ne. Yau Qur'ani ba amfani ake da shi a matsayin dodo ya kashe wannan ya bar wannan ba. Ku ƙyale mutum da aikinsa. Allah maɗauki lan da ya kama shi shi zai gani. Yawa gaskiya ana fahimtar ta ne ta karanta alqur'ani, ba wai ta ɗora shi a jiki a rantse ba. Yawa Allah maɗauki ya kyauta. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.